Kamar yadda kuke gani, wannan shine Ubaidillah, kuma ɗan asalin Jamhuriyar Nijar, wanda ya lashe gasar karatun Alƙur'ani ta duniya wadda aka gabatar a shekarar 2023. Ubaidullahi Abdullahi shine ya zo na ɗaya, wanda ya samu daga maki mafi kyau a wannan gasa da aka gudanar ta karatun Alƙur'ani ta duniya. Tuni dai 'yan Jamhuriyar Nijar suka fara yin wallafe-wallafe tare da Ubaidillah a kafafen sada zumunta, inda suke taya shi murna tare da gode masa a kasancewar ya ɗaga sunan Jamhuriyar Nijar a ƙasashen Musulunci na duniya baki ɗaya. Tuni dai jagorori a Jamhuriyar Nijar suka tarbe shi tare da yi masa fatan alkhairi, har ma suka yi masa addu'o'i. Kamar yadda kuke gani, wannan shehin malami kenan a birnin Yamai wanda ya tarbi Ubaidullahi daga dawowarsa. To sai dai a ɓangare guda kuma al'ummar Jamhuriyar Nijar na ci gaba da yin ƙorafe-ƙorafe kasancewar yadda shafin jaridar BBC Hausa yake yi musu ko in kula dangane da abubuwan da ya kamata a ce an rinƙa wallafa su a duniya tana gani, amma sai BBC Hausa ta rinƙa yin ko in kula da abubuwan da suka shafi Jamhuriyar Nijar, kamar yadda wani mawallafi ya bayyana ra'ayin shi a shafin sada zumuntar TikTok mai suna Habibullah, wanda ya yi ƙorafi dangane da irin abubuwan da BBC Hausa take yin ko in kula da su a Jamhuriyar Nijar, wanda da a ce hakan a arewacin Najeriya ya faru, da BBC Hausa ita ce farko wadda za ta fara wallafa wannan abu. Amma duk abun da zai faru a Nijar, komai alkhairinsa, BBC Hausa sai ta yi halin ko in kula, ba ta wallafawa. Tuni dai al'ummar Jamhuriyar Nijar suka rinƙa wallafe-wallafe tare da yin ƙorafi ga wannan kafa ta BBC Hausa, inda suka ce ko ta rinƙa waiwayar abubuwan da suka shafi Jamhuriyar Nijar, musamman ma na alkhairi, ko kuma su ƙauracewa wannan shafi na BBC Hausa. To sai dai a gefe guda waɗansu 'yan Nijar ɗin na ganin mai zai hana su ma su ƙirƙiri tasu kafar wadda za ta zama kamar BBC Hausan, inda za su rinƙa wallafe-wallafen abin da ya shafi ƙasarsu ba tare da sun damu da BBC Hausa ta wallafa wani abu da ya shafe su ba. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya sa wannan hadda ta karatun Alƙur'ani da Ubaidillah ya yi, wadda ya yi ta ne domin Allah ba domin a wallafa a duniya ta gani ba. Ubangiji Allah ka ba shi ladan, ka kuma ba wa al'ummar Jamhuriyar Nijar wannan lada. Ubangiji ka saukar da dukkanin alkhairan da kake saukarwa ga mahaddata Alƙur'ani a Jamhuriyar Nijar da ma sauran sassan ƙasashen musulmai. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Ubangiji, wannan shugabanci na Abdulrahman Tchiani da ya ansa, Ubangiji Allah ka shiga cikin lamarinsa, ka tallafa masa, ka agaza masa, ka sanya wannan shugabanci ya kawo canji wanda zai amfani al'ummar Jamhuriyar Nijar tun daga yanzu har ma shekaru masu zuwa, kai har ma a tashi duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ka tsare mu daga sharrin Turawa da kuma karnukan farautarsu. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu jagorori na gari, ka ba mu mabiya na gari, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka kawo yalwar arziki a ƙasashenmu. Amin summa amin.